Abokina, da Allah in tambaye ka mana.
A'a.
Da a ce kai ne direban jirgin ruwa, ka yabi mutum 500.
Eh.
A ƙasan jirgin kuma akwai komo irin na kamun kifin nan, ka kama kifi guda bakwai. Kana cikin tafiya kuma sai jirgin ta yi hatsari da dorina, mutum biyu suka mutu. To abin tambaya nan, nawa ne shekarun direban jirgin?
Shekara 100.
Ba haka ba ne, na gode. Salamu alaikum. Da Allah ina da tambaya ne.
Allah samu.
Da a ce kai ne direban jirgin ruwa, ka yabi mutum 500. Sannan kuma a ƙasan jirgin akwai komo irin na kamun kifin nan. Ka kama kifaye guda bakwai. Kana cikin tafiya kuma sai jirgin ta yi hatsari, ta yi karo da dorina, mutum biyu suka mutu a cikin jirgin. To wai abin tambaya nan, nawa ne shekarun direban jirgin?
Shekara 60.
Ba haka ba ne, na gode. Salamu alaikum. Malam, da Allah wani apply question ne nake da shi. A misali kai ne direban jirgin ruwa. Ka ebi mutum 500. Sannan kuma a ƙasan jirgin akwai komo irin na kamun kifin nan. Ka gane? Ka kama kifaye guda bakwai. Kana cikin tafiya kuma sai jirgin ta yi karo da dorina, ta yi hatsari, mutum biyu suka mutu a cikin. Sai ya kasance kuma sun mutu mutum biyu. To nawa ne shekarun direban jirgin gaba ɗaya?
Yana da shekara 52.
Ba haka ba ne, na gode. Salamu alaikum, mai gida, gajiya?
Amin alaikum.
Da Allah wani apply question ne nake da shi.
Eh, Allah sa.
A misali kai ne direban jirgin ruwa.
Eh.
Ka ebi mutum 500.
Eh.
A ƙasan jirgin kuma akwai komo na kamun kifi.
Eh.
Ka kama kifaye guda bakwai.
Eh.
To kana cikin tafiya sai jirgin ta yi hatsari, mutum biyu suka mutu. To abin tambaya a nan shine, nawa ne shekarun direban jirgin?
Shekarunsa zai zamo shekara 20.
Ya aka yi haka ya faru shekara 20?
Saboda shekarun direban jirgin ka tambaya, kuma fari ka riga da ka ce da a ce ni ne direban jirgi.
Wannan haka yake, shekarunka kawai ake son sani.
Shekaru nake na.
Duk wannan maganganun da aka yi, yawwa, duk kawai apply question ne, an yi shi a banza ne kawai, amma amsan kawai shine shekarunka nake nema. Tunda ka ce shekara 20, wannan shine. Nagode. Haka ne amsa.